Abun haushi ma, duk abin da ta ƙaunata ba zai so ta ba, sai dai ya so shegiyar. Ku saurara domin ku ji yadda al'amarin ya kasance. Duk wanda ya zo ya ga bebin dole ya zub da ƙwalla saboda yanayin da yaron ke yi da ubansa tun yana jariri. Zara da kuma sauran 'yan uwanta sun fito daga lectures sun haɗu a masjid don yin sallar la'asar, daga nan su wuce gida. Kamar wasa ta kunna data, messages ne suka shigo. Ganin almost 1000 plus messages a group ɗin family ya sa gabanta faɗuwa. "Allah ya sa ba mutuwa aka yi ba," ta faɗa can ƙasar ranta. Sliding ta yi zuwa wurin status da na Anti Salma ta fara cin karo. Kamar a mafarki ta ga pictures ɗin yaron. Ba ta gama shiga ruɗu ba sai da ta ga caption ɗin. Hawaye ne ya fara zarya a kan fuskarta. Naina ce ta farga da hawayen kan fuskar Zara. Ƙarasowa wurinta ta yi tana tambayar ta me yake damunta. Zara kam ba ta san da cewa Naina na wajen ba, don zuciyarta ta lula zuwa wata duniyar. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 73. Sai mu ci gaba. Ganin hakan ya sa Naina leƙo kanta ga screen ɗin da Zara ta danne tana kalla. Idanuwa waje ta jujjuya. Zara sai a lokacin ta san da existing ɗin Naina. Tana goge hawayen nata ta cilla wa Naina harara. Ta ce, "Madam, ya dai?" Ba tare da Naina ta mai da hankali ga tambayar Zara ba. Ta ce, "Babyn waye kike kallo?" "Guess whose baby is that?" "I don't know," ta faɗa fuska a yamutse. Cike da zumuɗi ta ce, "Yaya Sadauki son, daga nan can muka yi ko?" Sun manta a masallaci suke, suka rungume juna har da ɗan ƙaramin ihunsu. Zakiya ce ta cilla musu wani kallo tana faɗin, "Remember you guys are in the mosque. Kun wani zo kun tayar da hayaniya." Naina ce ta juyo tana rufe bakinta. A hankali ta ce, "Sorry ustaza, wallahi mun manta ne saboda tsantsar farin ciki." Matsowa kusa da su ta yi, ta ce, "Farin cikin lafiya? Yaya Khalil aka aura miki?" Hararta ta yi tana faɗin, "Baki da lafiya. Magana ake ta bebin Yaya Sadauki da Anti Mabaruka ta haifa yau. Ku samu ku yi sallah mu wuce." "Don Allah dai?" Ta tambaya fuska ɗauke da mamaki. Hararar ta Zara ta yi tana faɗin, "Sai kuma ki ai. Wallahi da zarar su Nasirin sun idar za mu wuce. Ki sallar ki." Harara ta ɗan cillawa Zara, kana ta shiga sallah. Zara ce ta fice waje tana jiran su jikin motarta. Nambar Anti Salma ta yi dialing. Bayan ta ɗaga ta tambaye ta, "Wani asibiti ne kuke, Anti Salma?" Tana faɗa mata ta katse kiran, wanda ya yi daidai da fitowar su Nasirin. Kowaccensu motarta ta shige suka tayar sai asibiti. Ko da suka isa, suka tabbatar da idanunsu cewa bebin Yaya Sadaukin ne da gaske. Zo ka ga murnar da suka shiga. Zara tun da ta ɗauke shi ta hana kowa karɓan yaron, in banda kallonsa babu abin da take yi. Ji take kamar wai ita aka haifa wa yaron. Gani take kamar an maye mata gurbin yayanta ne da little. Pictures kuwa yaro ya sha su kamar me, har sai da mama ta fara faɗan ya isa tukun Zara ta dakata. Tun kafin su tafi, ta sauya profile nata na kowanne media handle nata zuwa pictures ɗin baby boy ɗin. Daga nan kuma status nata ya cika da pics na yaron, don kuwa kusan 15 ta yi posting lokaci guda. Tabbas kuwa ba lallai a samu wanda ya yi farin ciki da haihuwar nan sama da ita ba. Ba su suka bar asibitin ba sai wuraren magarib. Suna komawa suka yi wanka, kana suka wuce part ɗin mamma, wacce ta dawo tuntuni don haɗa abincin da za a kai. A nan suka yi sallah suka ci abinci, sannan kowacce ta kama waya kamar abun gadara. Ita dai Zara ta kama sofa ta make, sai aikin editing pictures ɗin bebin take yi, tana haɗawa da pictures nata. Tana zaune sai da ta haɗa kusan videos 10. Ta tsaya ne sakamakon wayar Yaya Ishak da ta shigo. Gajeren murmushi ta saki tare da picking, bakinta ɗauke da sallama. Bayan ya amsa mata ta gaida shi cike da girmamawa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Sai yanzu ka tuna da ni yau ko?" "Ina, na isa cutie am, wallahi ayyuka ne suka min yawa, kin ga ƙarshen wata yayi." A shagube kamar za ta yi kuka ta ce, "Shi ne ko sau ɗaya ba za ka kira ni ba?" "I am sorry my love, in kin ce kina son gani na ma yanzu zan ajiye aikin da nake na zo." "Shi kenan yaya, ba sai ka zo ba." "Yauwa, thank you my baby doll, I love you." A kunyace ta ce, "Never mind yaya na. Ba za ki ce ke ma kina so na ba cutie?" A shagube ta ce, "Ni fa ba haka ba ne yaya. Ba ma wannan ba, fushi nake da kai." "Fushi kuma my queen?" Mm. Ta ba shi amsa a gajarce. A ɗaru ɗaya ce, "Subhanallah, hankalina ya tashi.
Me na yi wa Queen haka? Cike da shagwaɓa ta ce, "Ba kai ne baka taya ni murna ba yau an haifa min baby?" Masha Allah my queen, ai ban sani ba. Babyn waye hala? Matar yaya na da ya rasu ce ta haihu. Kaga babyn? Shi ne baki sanar da ni ba? To ai kai ne baka kira ni ba yau throughout. I am sorry my queen, yanzu dai gobe I will be coming to see the baby. Shikenan? Bakinta ta ɗan tura kamar tana gabansa. Ta ce, "Shikenan." Ganin yau rigimarta mai sauƙi ce yasa ya tabbatar wa kansa irin son da take wa babyn. Musamman da ya tuna yadda suke waya kullum. She always tends to be naughty. Ba ta taɓa bari su yi hirar kirki. Amma duk da haka, he still loves her. So mai tsanani yake mata. Babu laifi yau ta ɗan sake masa. Bayan sun yi hanging call ɗin, Zakiya ta sa ta gaba da tsokana. Ana so ana kaiwa kasuwa. Ita dai Zara bata kula ta ba, sai ma mayar da hankalinta da ta yi kan abin da take. Tana gamawa ta yi posting ɗaya a TikTok. Likes kam ta sha su, hakanan comments ma ba a magana. Kowa sai santin babyn yake yi. Cikin comments ɗin ne ta ga wata user ta yi comment da ɗan bugun zuciya ta kenan. Ka kusa ka bi ubanka inda ya tafi, tare da tsinanniyar uwarka. Mamaki fallaran Zara game da wannan comment. Tabbas comment ɗin ya tsaya a ranta, kuma ta yi alkawarin gano koma wane ne. Idan kuwa furucin da aka yi ya zama gaskiya, sai inda ƙarfinta ya ƙare. Kun ji fa, future barrister har an fara aiki tun yanzu. Washe gari su Yaya Ishak ma suka je har asibitin suka duba baby. Yaya Khalil ma ya sanar da sauran friends ɗinsu and they promised to attend the naming ceremony. Sun kuma yanke shawarar yaron ya zama under their custody. A yau kam dai jikin Anti Mabaruka da sauƙi, musamman da ta kalli babyn da ta haifa. Haka za ta sa shi gaba da kallo ko shayar da shi take. Yanayin sauƙin da aka gani tattare da ita yasa aka yi discharging nasu. Bayan sun koma gida, mama da mamma suka kasa suka tsare baby. Babu wani mahaluki da zai ɗauke shi ba tare da idanunsu na kansa ba, gudun kada a cutar da shi, musamman yanzu da suke hasashen cewa akwai bara gurbi a cikin familin. Zara kuwa da ta dawo daga school za ta wuce can. Bacci ne ko idan yaron ya yi kuka ta miƙa wa uwarsa ke mata shamaki da shi. Kwanan yaron 4 a duniya, su Alhaji Baba suka duro Nigeria. Kar ku so ku ga yadda suka yi farin ciki sosai. Addu'a dai wannan yaro ya sha ta kamar me. Soyayya kuwa ana nuna masa ta kowanne ɓangare. Yaro kan ba dai farin jini ba. Har zuwa wannan rana dai ba a yi wa yaron laƙabi ba, har sai da Alhaji Baba ya huta, kana aka kai shi wurinsa. A nan ya masa addu'a, sannan ya ɗaura da Ubangiji ya raya Aliyu Sadauki. Ya sa ya yi koyi da ɗabi'un Sayyidina Ali, ya kuma yi halin marigayi Yaya Sadauki. Daga haka ya miƙa wa Yaya Kasim shi, yana faɗin, "Ku sa wa ɗanku albarka. Khalil, ga shi ko?" Lokacin da Yaya Khalil ya karɓi Little Sadauki, haka ya tsira masa idanuwa, har da ‘yar ƙwallarsa, tukun ya miƙa wa mamarsa ɗanta. Nan aka fara shirye-shiryen suna. Alhaji Baba ne ya yi fixing ranar Juma'a a matsayin ranar da za a yi walimar. A wannan karan Alhaji Baba da kansa ya sa aka sanar da kowa cewa bai ɗauke wa kowa halartar wannan walima da za a yi wa yaron ba. Kowa ya tabbatar ya zo. Washe gari kuwa, Yaya Junaid ya diro Najeriya shi da iyalinsa. Ranar Juma'a, ƙayatacciya kuma ƙasaitacciyar walima aka shirya. Mahaifiyar yaro da yaro aka shirya su cikin shiga ta alfarma. Kowa ka gani cikin familin murna yake, banda mami, wacce ke jin takaicin uwa da yaron. Da yanzu wannan yaro ɗan Kausar ɗinta ne. Abu mafi ban haushi, yanzu wannan yaro da uwarsa su za su gaji dukiyar uban. Wannan dalilin shi ya hana mami zuwa walimar. ‘Ya'yanta kuma suka mata kunnen uwar shegu suka je, banda Kausar da huɗubar uwar ta yi tasiri a kanta. Amira dai duk irin rashin mutuncin da ta tsula wa mamma, yanzu sai binta take tana son komawa jikinta saboda abun duniya. Ta halarci taron ita da ‘ya'yanta. Duk taurin rai da baƙar zuciya irin ta Rumana, ta halarci taron. A wurin taron sosai Anti Mabaruka ta samu kyaututtukan gaske daga wurin ahalinta. Tabbas wannan Little Sadauki da farin jininsa ya zo duniya. Abokan Yaya Khalil ma ba a bar su baya ba, sun nuna bajintarsu. Yaya Ishak da Mom ma dai sun kawo nasu gifts ɗin, tunda suka san matsayin bebin da mahaifin shi a family. Sosai shagalin ya ƙayatar. A wannan karon Prince Bello dai cewa yayi ba zai tafi ba sai ya zuba soyayyarsa zuciyar Zara. Hakan ya sa sai da ya nemo ta suka ɗan keɓe. A lokacin bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya fallasa asirin zuciyarsa ga Zara tare da ajiye ƙoƙon bararsa gabanta. Ba ta yi rejecting nasa ba, amma ta faɗa masa gaskiyar cewa akwai wanda yanzu haka suke tare, Kuma ba za ta iya cin amanarsa ba. Amma haka Prince ya dake ya ce babu damuwa, ai mace allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka. Idan ya yi nasara kaina zan haƙura, tunda haka Allah ya yi, idan kuma ni na yi nasara kansa, same thing. Haka ya ɗan ja Zara da hira har ta ɗan sake da shi, daga ƙarshe ya amshi nambarta. Duk wannan tsayuwar da suka yi, ashe Yaya Ishaq ya kira nambar Zara sau ba adadi, amma bata ɗaga ba, 'cause wayanta na silent. Yana cikin tafiya kawai ya hango ta tare da wani guy, nan zuciyarsa ta zafafa ta yi ɗumi. Zara da wani? Da ƙyar da ya rarrashi kansa, ya wuce salin alin ya bar gidan. Wani abu da ya kuma faruwa, ashe lokacin da Zara ke tsaye da Prince Bello, idanun Rumana da su Hibba na kansu. Baƙin ciki ya taro ya yi wa Rumana katutu a zuciya, musamman da take ganin komai na duniya daga zuwan wannan ballagazar yarinyar ya tsaya mata. Abun haushi ma, duk abin da ta ƙaunata ba zai so ta ba, sai dai ya so shegiyar. Ƙofa ta ja tare da barin wurin a fusace ta koma part ɗinsu. Bayan an gama taro lafiya kowa ya watse, su Anti Mabaruka ɗiyar mama ta wuce part ɗin Hajjati wanda zuwa yanzu ya koma gidansu. Bayan ta koma, ta cire uban kayayyakin da ta saka, kana ta shiga wanka. Tana bayi, kawai ta jiyo kukan Little Sadauki. Ai babu shiri ko ɗauraye jikinta ba ta yi ba, ta ɗaura towel ta fito. Me za ta gani? Wata mata ce ko mutum oho, fuska rufe ya ɗauke shi, yana shirin danne masa ƙofofin numfashi da hannunsa. Ina matuƙar godiya sosai ga masu yi min comment kamar Rahina Sa'idu, Ummi Musa, Amirat Fatihu, Muhammad Yamin Popo, Malami Amsami, Maryam Amanen Mihama, Fatima Alzimas, Dauda Ahmad da dukkan viewers ɗina masu yi min comment da likes da masu yi min sharing, ina matuƙar godiya. Allah ya bar zumunci. Sai mun haɗe a kashi na gaba.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.